Mace tana son mu'amala mai kyau. Mu'amala mai kyau ɗin nan ta haɗa da yabo. Maza muna da girman kai a wajen yabo. Ba kowa ba ne za a yi masa abinci ya ji daɗi ya ce ka amma abincin nan ya daɗi. Shi ganin sa ai kuɗinsa ne. Kuɗinsa yake ci, dan me zai ce wani an kyauta? Bai san cewa sai da aka yi kusan awa 1 a kicin don a faranta masa ba. Ta shiga kicin ta daɗe, ta yi sha zafi da hayaƙi da ɗumin tukunya da tururi don taima abinci mai daɗi. To tana son aƙalla in ka gama abincin nan ka ci ka ce kai amma fa yayi daɗi, Allah saka miki da alheri. Gobe sai ta ƙara himma. Amma wani an yi kuskure ɗaya za a yi masa abinci sau 360 a shekara, amma ranar da gishiri bai ji ba ko in yayi yawa sai ya yi faɗa. Amma ranar da aka yi komai yayi daidai kuma ba zai yaba ba. Rashin yaba ɗin yana cutar da mata. Haka na mace za ta yi kwalliya, kwalliyar nan da ake yi minti 30 a gindin madubi, a murguɗa can, a murguɗa can, a goga can, duka dai dan miji ya ce an yi kyau ne. Don baka ce an yi kyau ba sai ta ga cewa me amfanin ta dinga kwalliyar, tunda in ta yi ma baka gani, in ka ganin baka yabawa. Sannan abu na uku, mace tana son ka ɓata mata rai ka ce Allah ya baki haƙuri. Duk da wani abin yana mana nauyi gaskiya. Ta ya ce wa mace Allah ya baki haƙuri ta ɗin me? Wani gari yake ba ta isa a ce Allah ya baki haƙuri ba, kuma ta cancanci haka. Kuma wato matsaloli da yawa za ka iya kashe su in ka iya bada haƙuri. In dai ka ce wa mace duk irin wutar da ta ɗauko, ka ce dan Allah ya haƙuri, Allah ya huci zuciyarki, to ka kashe wutar. Ka kashe wutar. Sai ta yi wani ajiyar zuciya ta sauka. Tana son ta ji an ce Allah ya baki haƙuri. Tana son ta ji an yaba mata. Tana son ta ji an yaba kwalliyarta, an yaba girkinta, ta kula da yara, an sa mata albarka, ta tsaftace gida, an ce yayi kyau, ka tarar tana sallah, tana karatun Qur'ani, ka jinjina mata. Wannan abin yana ƙara mata himma, ta ƙara ƙwazo, ta ƙara himma. Sannan ko wasu abubuwa da suke kashe mai gida a tsakaninsa da matarsa, ba rashin kuɗi ba ne, ba rashin ci ba ne, ba rashin sutura ba ne, ba rashin magani ba ne. Kalmomi ne guda huɗu. Kalma ta farko, mace ba ta son ka kalle ta ko shekara 1000 kuka yi da ita, ka ce mata ka ganci tsohuwa. Allah ya ka kashe aurenka akan wannan kalmar, gaya ma gaskiya. Mace ba ta son a kalle ta a ce mata tsohuwa, ka amma ke tsohuwar ki da ke, yana mata ciwo. Kamar yadda kuma namiji ba so a kalle shi komai shekarunsa a ce mai yaro, shi ba son yaro, ita ko ba ta son tsufa. Ko da yaron ne ba so a ce masa yaro, ita kuma ko da tsohuwa ce ba ta so a dinga ce mata tsohuwa, musamman ta fuska kushewa. Na biyu, mace ba ta so ka dinga yaban wata a gabanta. Ka zo ka ce